Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shimfidar mijina. Babi na uku. Shiru Fatima ce kafin ta ce, duk abin da zaki saya ki baiwa Anwar, zai siya miki. Dariya ne ya kama Fatima, ta ce, akwai abin da zaka siya wanda ba zaka so ya sani ba? Maryam ta yi jim tana wani nazari, can ta ce, dama akwai gidan da nake son zuwa, idan mun je sai a kai ki kasuwa. Cikin murna Fatima ta ce, yauwa anti. Shiru suka yi na tsawon lokaci, can Fatima ta sake jefo mata wata tambayar. An ce shi za mu je gaishe da mahaifiyar Anwar, tunda na zo ban ga wani nasa ya zo ba. Maryam kosawa ta yi da tambayar, ta miƙe ta ce, idan mun fita sai mu biya can. Bacci nake ji, zan shiga ciki. Kai kwai Fatima ta ɗaga mata ta ci gaba da kallonta. Ba a jima ba Anwar ya dawo. Da hanzari ta miƙe ta taro shi tana masa sannu da zuwa. Hancin ta ya ja ya ce, ina Maryam, yau na ga ke kaɗai. Ta ɗan ya fara da ido ta ce, yanzu ta shiga ciki. Ya murmushi ya ce, bari na duba ta. Bin shi da kallo har ya wuce. Ta ja dogon numfashi ta zauna. A zaune ya same ta tana waya da Umma, tana ganin shi ta mata sallama ta ijiye wayar. Kitse mata a goshe ce, yunwa nake ji. Baka so gaskiya ba, na san Fatima tana kusa, ka je ta zuba maka. Shiri ya kaɗan lokaci kafin ya ce, Maryam, me yasa kika canza ni? Na lura kamar baki son gani na, idan wani abin nake miki ki faɗa min. Ta juya kai ta ce, har kana tunanin wani abu kamar matar sadaka fa ka auro. Me zai saka min wani abin da zai bata min rai? Sake baki yana kallon ta ya kasa magana. Ita kuwa ci gaba ta da cewa, lokaci yayi da zaka daina hana ni fita. Ko gidanku baka kai ni balle na yi zumunci da yan uwana da ƙawayena. Idan Allah ya kai mu gobe zan kai Fatima ta gaishe su. Murmushi ya kamo hannunta ya ce, har yanzu ban ji laifina ba. Idan kin faɗa min sai na barki ki je. Ta kalle shi ta ce, ni fa ban san canzawar da na. Ƙoƙarin kai bakin shi cikin nata ya fara yi, ta yi saurin rufe bakin ta fara ture shi. Ya sa hannun shi cikin rigarta, ta yi saurin tashi za ta gudu, ya ce, kin ga abin da kike min. Dariya ta mishi ta ce, wannan ba sai ka min laifi ba. Na barka ka huta ne, ka ji da matar sadakar taka. Kamo ta ya zo yi ta matsa da sauri ya ce, ni na faɗa miki matar sadaka? Irin borin kunyar nan ta sakar mishi harara ta ce, waye ya faɗa? Ya kaɗa kai ya ce, ni yunwa nake ji. Ya sa kai ya fita. Washe gari da wuri suka gama komai suka shirya. Shi da ke sai ya fara sauke sa a gidansa Maryam, tun kafin su karasa shiga ta fara kwala mamanta kira. Ko ba a faɗa ba ta san Maryam ne. Zan ga ranar da Maryam za ta girma, ta faɗa a ranta. Har suka karaso falon bata daina kira ba. Ganin mami kwance a cikin kujera ya sa ta zumburo baki ta ce, yanzu mami kina ji na kika share ni? Shi yasa bana ɗaukin matakin gidan nan idan daɗi baya nan. Dan tasowarta mahaifiyarta bata wani jata a jiki ba. Shi yasa take nan a sangarce bata san komai ba. Fatima ta tsugunna cikin ladabi ta gaida mami, cikin sakin fuska ta amsa ta ce, ita ce kanwar taki? Maryam ta ce, ita ce mami. Mami ta kalli Fatima a fakaice ta ce, ayya, sannu da zuwa. Ban samu zuwa na duba ku ba, ina fatan kuna lafiya. Fatima ta sunkuyar da kai ta ce, lafiya lau. Ta dubi Maryam ta ce, kin tsaya ke daidai, ki shiga ki nema muku abin da za ku ci. A'a mami, ba zama za mu yi ba, zan kai ta wajen Hajjiyar Anwar, daga nan za ta wuce kasuwa. Ni kuma katse ta ta ce, ki kai ta ki dawo yanzu, ina son ganin ki, tun jiya nake neman lambar Anwar akan ya kawo min ki ban samu ba. Maryam goya mamakin ta ta ce, Fatima mu je ko? Turaren wuta mami ta ɗauko wa Fatima ta ce, ki yi haƙuri da wannan, ban san da zuwan ku ba. Cikin farin ciki Fatima ta amsa tana godiya. Mahaifiyar Anwar ta tare su da murna, cikin kankanin lokaci aka cika musu wajen da kayan ciye-ciye. A natse suka gaishe ta, ta amsa faran-faran da alamu ta lura suna zaman lafiya. Lokaci guda ta ɗaura fuska, ita dai Maryam ba ta ma lura ba. Hankalinta yana wajen tunanin me mami za ta faɗa mata har take neman ta. A iya sanin ta ba ta taɓa wani magana da ita mai muhimmanci ba. A ɗarare ita ce, Zulaiha tana nan kuwa? Hajiya Jamila ta yamutsa fuska kafin ta ce, wani abin za ta miki? A dama za ta raka Fatima kasuwa ne. Na da bata rai Hajiya ta ce, daɗin haihuwa kenan a ce mutum shekara 2 ko batan wata babu. Ita ma amaryan ban ga alamar motsi a tare da ita ba. Wani mummunan faɗuwar gaba ne ya darawa Maryam. Ita har ga Allah ta manta da wani zancen haihuwa, tunda ko a fuska Anwar bai taɓa nuna mata ba. To wai ma shekara 2 kawai har an fara mata gori. Dan tsaki ta ja a ranta, miƙewa ta kamar bata ji abin da ta faɗa ba. Zan je wajen mami, idan an samu yaro ya raka ta. Hajiya ta sheƙeƙe tana kallon halin ko in kula da Maryam ta yi wa maganar ta. Fatima kan kamar ta rusa ihu haka take ji. Da sauri Maryam ta fita har tana tuntuɓe. Hajiya Jamila ta yi kwafa ta duba Fatima ta ce, babu abin da ta iya sai shan ƙwayoyin hana haihuwa. Ni na san Anwar bai sani ba, amma da tuntuni ya ɗauki mataki. Fatima ta kaɗu sosai a ranta ta ce, me yasa anti za ta yi haka? Alhalin mijin tana son haihuwar nan. Hajiya ta katse mata tunani da cewa, baki ga ina fara maganar ta kau da kai ba? To ni dai Allah ya gani ina son na ga jikana. Abu ɗaya zaki min, ki taimake ni kuma ki taimaki mijinki.
Zan ba da kuɗi yanzu a siyo min ƙwayar, ki saka a ɗakinta inda kika tabbatar zai gani. Idan ya gani na san zai ɗau mataki kuma za ta daina sha. Zaro ido Fatima ta yi tana kallon Hajiya, kafin ta fara girgiza kai alamar ba za ta iya ba. Hajiya Jamila ta daka mata tsawa ta ce, kina so na mutu ban ga ɗan Anwar ba ne? Kada ki ce min ke za ki haifa min. Ni dukkan ku nake so ku haihu. Ina so ku cika min gidan da jikoki. Don Allah ki yi abin da na ce. Zan baki so da ƙauna irin wanda mahaifiyarki take miki. Fatima hawaye take, bata san dalilinsa ba. Ta ce na amince, zan yi. Cikin farin ciki Hajiya ta ce ko ke fa, idan banda abinki wa ke son kishiya haka? Ki kwantar da hankalinki, kin ji 'yata. Cikin ruɗani ta shiga gida, zuciyarta ta jagule. Mami tana ganin ta ta zauna ta ce har kin kai ta? Ta ce na kai ta mami, na matsu na ji dalilin da yasa kike nema na. Mami ta miƙe ta ce mu je ki gani. Aika ne antinki ta kawo a baki, tana sauri shi yasa bata ƙarasa wajen ki ba. Ɓata rai Maryam ta yi kafin ta ce ni na san dama ba za ki nema dan kanki ba. Uwar me zan miki? To ki zo ki karɓa idan za ki zo. Zumbura baki ta yi ta bayan ta tana tunanin halin mami. Wani ƙaton roba ne mai murfi da aka cika shi da maɗi wanda aka haɗa shi da cikui. Duk abubuwan da suka ƙara wa mace lafiya ni'ima. In har kina shan wannan haɗin kina ban kwana da shiga cikin kunci a gidan mijinki. Wallahi ko yawon banza yake zai daina. Haɗa shi ake yi kamar tunkuza, ana sha da madara. Abubuwa dai da yawa ta kawo mata. Idan na tsaya lissafa za mu jima. Haɗaɗɗen humra da turaren wuta kuwa ba a magana. Daɗi kamar ya kashe Maryam. Mami, me yasa baki nema min irin waɗannan? Wani kallo ta mata kafin ta ce ke fa yanzu na lura baki da kunya. Murmushi Maryam ta yi ta ce gashi aikin sa an min kishiya. Mami ta kama baki ta ce su mazan yanzu ai ko me kika yi sai sun yi auren su. A'a mami, ni ban yadda ba, ta faɗa tana tattara kayan. Kusan wuni Fatima ta yi a gidan Sanuwar Hajiya Rabin maganar ta akan ta aikata abin da ta sa ta ne. Jikin Fatima duk yayi sanyi, kasuwar ma fasa zuwa ta yi. Dan magariba Anwar ya zo ɗaukar su. Ko da suka biya ɗauko Maryam ba su same ta ba, tana gidan Ummu. Murmushi kawai Bilal ya yi ɗau hanyar gidan. Tunda suka koma Fatima ta rasa me yake mata daɗi. Ita bata ga wani mummunan hali ga Maryam ba balle ta saka mata da wannan ɗanyen aikin. Yanda ta fahimci Hajiya Jamila kuwa za ta iya komai idan bata aikata wannan abun ba. Saƙa da warwara ta yi ta yi har gari ya waye. Bayan sun kammala komai sun sallama Anwar ya tafi aikin, suka zauna a falo kamar yadda suka saba. Fatima ta ce anti, ina so za mu yi wata magana da ke. Jiyowa Maryam ta tana kallonta ta ce menene maganar? Fatima ta rasa ta ina za ta fara, ta daure ta ce na ji Hajiyar Anwar tana miki goron haihuwa, kuma na kamar maganar bata bata miki rai ba. Maryam ta nisa ta ce wallahi maganar ta taba ni, sharewa ne, ban ga amfanin saka damuwa ta akai ba. Aure shekara 2 kai har an fara mita. Ni na manta da wani maganar haihuwa kuma ba zan saka a raina ba har ga Allah, har sai Allah ya bani. Duk faɗin gidanmu ni kaɗai aka haifa, lokacin har an fita tsammani sannan Allah ya kawo ni. Tunda Allah bai kawo na ba ina miki fatan Allah ya baki, kada ke ma a fara hantarar ki. Jikin Fatima ya daɗa sanyi ta ce me zai hana mu je asibiti ko? Hannu Maryam ta ɗaga mata kafin ta ce ban yadda likita yana gani mace ko namiji suna da larurar hana haihuwa ba. Sai ki ji sun ce ba za ka haihu ba kuma ka haifa. Ki kwantar da hankalinki, akwai lokacin da idan ya kai ban haihu ba zan damu. Amma yanzu da sauran lokaci. Fatima ta zuba mata ido na tsawon lokaci. Anti, mahaifiyar Anwar kuwa tana son ki? Kamar Maryam ba za ta yi magana ba saboda bata fiye son magana ba. In dai za su zauna da Fatima ta rinka tsare ta da tambayoyi kenan. Tana so na amma ban san ko ta canza ra'ayin ganin ɗanta yayi aure ba. To ni gaskiya anti zan faɗa miki ba ta son ki kuma bari ki gani. Ta miƙe ta nufi ɗaki, Maryam ta sake baki ta bi ta da kallo. Har ta dawo idon ta yana wajen maganin da Hajiya Jamila ta bata, shi ta ɗauko ta miƙa mata. Cikin rashin fahimta Maryam ta ce me zan yi da maganin hana ɗaukar ciki kuma? Sai da Fatima ta gyara zama ta ce cewa aka yi na saka a ɗakin ki saboda mijinki ya gani ya ɗau mataki a kanki. Ni kuma ba zan iya ba saboda baki ɗauke ni a matsayin kishiya ba. Kullum a kanwa kike ɗauka sa. Maryam ta kwalalo ido waje, gumi da dafa ƙirji. Lokaci guda kuma ta fashe da kuka. Ta ce ina shiga uku, ina zan sa kaina, waye Hajiya? Hajiya ko? Fatima ta matsa kusa da ita ta ce baki shiga uku ba anti. Kuka ba naki ba ne ba. Mu san yadda za mu yi mu kashe wannan wutar. Idan ta gane ban yi ba ni ma zan samu matsala, yanzu menene abin yi? Maryam ta rungume ta ta ce wallahi ban ɗauka ana samun kishiya haka ba. Ban san da me zan saka miki ba amma na san abin yi. Zan sa wannan maganin da kaina inda Anwar zai gani. Da sauri Fatima ta katse ta, a'a anti, idan ya zo da tsautsayi ya sake ki fa. Ni dai ba haka za a yi ba. Anwar tun shigowarsa ya laɓe yana sauraron su. Jikin shi har bari yake yi zufa ko ya gama yi masa wanka. Hajiya, me yasa zaki yi haka? Abin da yake ta nanatawa kenan. Shahada ya shiga a zabure suka miƙe suna kallon shi. Hannu ya miƙa Maryam alamar ta bashi abin da yake hannunta. Hannunta na bari ta miƙa mishi.
Bai ce musu komai ba, ya wuce ta gefen su ya wuce. Da sauri Fatima ta matso tana zara ido ta ce, kada ya ji abin da nake faɗa. Na banu yanzu zai je ya faɗa wa Hajiya. Maryam ta murmusa ta ce, kin gani na ji daɗin haka, kuma wannan abin da kika yi ya sa kin ƙara kima da daraja a idona. A farko na ɗauka za ki ruguza rayuwata da mijina, amma sai ya zama na ke ce kika gyara min shimfiɗar mijina. Ta kamo hannun Fatima ta ci gaba da cewa, kin zama ‘yar uwata Fatima, na gode da yanzu an haɗa ni da mijina. Ta fashe da kuka. Fatima ta ce, anti ki bar kuka don Allah, ki je yana jiran ki. Maryam ta harare ta da wasa ta ce, yau kuma ba za ki je ki masa sannu ba ne? A anti, wallahi tsoro nake ji, ni ba zan je yanzu ba. Maryam ɗakin ta ta koma, ta daɗe a tsaye tana tunanin ta fara aikin da Umma ta sa ta yau ko kuma ta bari. Da sauri ta janye tunanin ta faɗa toilet. Ta daɗe tana cusa jikinta da haɗin sabulun da antinta ƙanwar mami ta haɗo mata. Tana fitowa ta goge jikinta ta zauna a gaban miro. Barin humra ta yi wa jikin nata kamar babu gobe. Simple makeup ta yi, ta saka riga da skirt wanda ɗinkin ya tafi da shape ɗinta. A cikin ɗinkunan da Ummu ta mata ne ɗauri ta zauna ta tantara. Ta yi kyau sosai. Ta ƙare wa kanta kallo a madubi, ta yi murmushi ta ce, yanzu na zama mace. Allah na gode maka da ka kawo Fatima rayuwata. Na yanzu ban iya komai ba. Anwar tun da ya shiga ya kasa taɓuka komai sai ɓacin rai da yake sake shigar shi. Shi bai ga daɗewar da Maryam ta yi da za a sa ta a gaba haka ba. Kuma dai menene, yana son matarsa ko da ba ta haihuwa. A saɓule ya miƙe ya je wanka yana ta mamakin yau ba su biyo shi ba. Yana ɗaure da coli yana goge kanshi da wani ƙamshin turaren Maryam da ya haɗe da humra ya doki hancinsa. Sai da ya limshe ido ya buɗe ya juya, a tunaninsa Fatima ce. Ya san ita take saka rikitattun ƙamshi a jikinta haka. Tsayawa ya cak ganin Maryam ta yi masifar yi masa kyau ba kaɗan ba. Nan take ya manta da ɓacin ran da yake cikin. Cikin murmushin ta ƙarasa gare shi. Ta ɗan langabar da kai tana turo baki ta ce, shi ne ka shigo kana ta ɓata rai ko? Rungumo ta yi ya zuba mata ido yana murmushi. A kunne ya raɗa mata, kin yi kyau Maryam. Kiss ta masa a kumatu ta fara karkaɗe masa ruwan kanshi da hannunta. Kallon da take yi masa wani irin kwarjini, shi kaɗai ya san yadda yake je har cikin jikin shi. Tana kwalliya amma ya rasa me yasa ne ya fara ruɗa shi. Duk wankan ki idan baki san irin kayan da zaki sa mijin ke ji a jikinsa ba, to aikin banza ne. Ki yi shigar da idan ya ganki jikinsa zai amsa, shine magana. Ta hure mishi ido ta ce, kallon fa. Murmushi ya saka hannun shi ta ƙugun ta ya janyo ta jikinsa. Ya manna ta da kirjinsa yana wani irin lumshe ido. Kamar jira take yi ta kai bakinta saitin nashi tana lasa da harshenta. Cikin zaƙuwa ya saka harshensa a bakinta ya fara juyawa yana tsotsa. Numfashin Maryam har sama yake yi, bata taɓa sanin haka abin yake da daɗi ba. Sun kai kusan minti 30 a haka. Jin ya fara zare mata riga ne yasa ta yi saurin ja da baya tana mai da numfashi. Ya dube ta da fatannun idanuwan shi ya kasa magana. Ido ta kaɗa mishi ta ce, ka shirya mu je ka ci abinci. Fita ta zo yayi saurin jawo ta ta faɗa jikinsa ya ce, ki yi haƙuri Maryam. Ko kina haihuwa ko ba ki haihuwa ina son ki a haka. Kada wata ran sheɗan ya zuga ki ki yi tunanin na ya aure ne saboda haihuwa. Ko kaɗan ban taɓa sakawa a raina ba. Duk na ji abin da Hajiya ta yi. Hararar shi ta ce, laɓa kake yi ko? Ya dariya ya ce, laɓan ya yi amfani ai tunda na rage muku aiki. Ita ma dariya ta ce, Fatima ta min abin da ba zan manta ba. Yau kaɗai na ji ina son na san wace ce ita. Da gaske sadakar ta aka baka?
Sai da ya jim kafin ya ce, ba wanda ya bani sadakar Fatima. Ni na ganta na ji ina so na aure ta. Bata rai ta yi za ta miƙe ya zaunar da ita ya ce, ki yi haƙuri. Kuka ta fara yi ƙasa-ƙasa, ita a dole ta koyi kisar kuka. Ya kwanto da ita jikinsa ya ce, ba na son kukanki. A farko na auri Fatima ne haka kawai ba don so ko wani abu ba. Ni dai tsintar kaina ne da son aurenta tun ranar da na mata kallon farko. Na yi ta addu'ar Allah ya sa auren ya zama alkhairi a gare ki saboda kwanciyar hankalinki akan auren zai fi min komai. Bayan an yi auren na lura bata da matsala, kuma har cikin ranta babu batun kishi. Na yi ta ɓoye miki yadda nake jin daɗin zama da ita ne saboda ki samu natsuwa da kwanciyar hankali. Duk wani ɓacin rai da na sa ki a cikin rashin sani ne. Iyayen Fatima talakawa ne sosai. Ban yi tsammanin zan same ta tana da tarbiyya ba saboda yanayin shigarta. Sai daga baya na gane al'adar garin ne. Na daɗe ina jaraba ta na gane ko akwai manufarta na cutarwa a kan ki a matsayinta na kishiya, amma ban gani ba. Yau na daɗa tabbatar da Fatima abokiyar zamar ki ce. Abu ɗaya zan roƙe ki akai shine kada ki bari wani ya zuga ki ki nemi cutar da ita, na roƙe ki. Duka hannuwan shi ta kama ta fanna masa kiss tana dariya. Ta ce, na ji abin da nake son ji. Ba sai ka roƙe ni ba, ina tare da ita. Bayan kwana 2, Hajiya Jamila sai zuba ido take yi ta ji labarin Maryam da Anwar sun raba amman shiru. Yau ta yanke hukuncin za ta je gidan ta ji ko Fatima ba ta yi abin da ta sa ta ba ne. Har ta gama shiri za ta fita ta ji shigowar Anwar. Komawa ta ta zauna ta kamar ba wani waje za ta je ba. Cikin ladabi ya gaishe ta kamar kullum da fara'a ta amsa tana murmushin yaƙi da babu gaira babu dalili. Hannu ya sa aljihunsa ya ciro maganin ya miƙa mata.
Farin ciki fal ranta, amma ta ɓoye, ta ce, "Me zan yi da wannan? Lafiya ta ɗauka haɗa ni da magani." Ya sunkuyar da kai yana dariya, duk yadda ya so ya ɓoye dariyarsa sai da ya yi. Yanda ta haɗa rai ne abin ya bashi dariya. Kasa shi ta da cewa, "Yaya za ka sa ni a gaba kana dariya kamar wata mahaukaciya?" Dariya ya sake yi kafin ya ce, "Hajiya, abin ne abin dariya. Ashe Maryam maganin da take sha kenan ta kasa haifa miki jika." So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta, ku danna mana subscribe a Tutar Arewa TV.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararru.